أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء المرسلين، سيدنا ونبينا محمد ابن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mutane da yawa suna ta bugowa suna tambayan fassara mafarkin wani haki wanda ba mu da shi a nan, yawanci an fi samun sa a Asia, ƙasashen wata Larabawa da sauran wannan Latin ɗin gabaki ɗaya. Ga abin da shi Abdulgani Annabulsi yake faɗa akan wannan tsiro da ake kira sausanu da Larabci, wanda ya yi kama da fure da ake kira banafsaju da Larabci, wanda da Hausa muna kiransa sarauniyar dare. Wani irin watan tsiro ne wanda yake da furanni masu kyau. Idan dare zai buɗe furanninsa, za ka riƙa jin ƙanshi na fita ko ta ina a gidan, amma gari ya waye sai ya daina. Shi yasa ake ce mashi sarauniyar dare da Hausa. To wannan wani nau'i ne na banafsaju, sarauniyar dare, shi wannan sausajin. Ga abin da Shafi Gani Annabulsi ya faɗa a cikinsa, a cikin fassararsa, a cikin tafsir, a cikin wannan littafin nasa Tadiru, mujalladi na farko, shafi na 188, babu sini, babu da yake magana akan harfin sini, yake cewa mawarkin sausanu shi wani irin abu ne na makirci ko wani abu na muni zai samu mutum, saboda idan ka ɗauki wani ɓangare na sunan, ka ɗauki sinin da wawun na farko na sausanu, za ga su'u ne. Saboda haka sai aka ce in aka ɗauki aka yi amfani wajen fassarar da sunan shi wannan abu ne ya kama da banafsaju, to lalle abu ne na muni. Wasu suka ce a alkhairi ne, wata kyauta za a yi mutum, wata shekara ce za ta zo da alkhairi. Wasu suka ce a wata shekara ce za ta zo da babu alkhairi, akwai jarabawa, amma bayan ta akwai alkhairi da ya zo. Jama'a, muna yi maku fata alkhairi. Assalamu alaikum.
Masoyan Annabi Shakamalan Awwal Adali, masanin fasarar mafarki mai domin Annabi.